Rahman.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Arada sufufil mala'ikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abda zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidu ya ahadu ya samad ya fard ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa. Alhamdulillah, akan waɗannan shafuka namu masu suna Gwani Mai Ismi Foundation, kuma shafuka ne da suke kan yanar gizo, wato Facebook page ɗinmu kenan, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Lambar wayar mu da muka saba yin, ko in ce wadda muke amfani da ita ta WhatsApp da Telegram, wanda lambar waya ce ita kadai da muke amfani da ita shekara da shekaru, ba mu da wata lambar waya wadda ta wuce wannan, ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Saboda haka a kiyaye, akwai waɗanda suke buɗe shafuka da sunana Gwani Mai Ismi ko Gwani Mai Ismi Foundation. Waɗannan shafuka na bogi ne, na ƙarya ne, macuta ne, 'yan damfara ne, ba ni ba ne.
Nawa.
Wannan ita ce lambar wayar da nake amfani da ita mai 081 33 guda huɗu sai 22 sai 89. Sannan kuma a page ɗina akwai followers sama da mutum dubu kusan 64 zuwa 65 yanzu haka muke a tunkara. Saboda haka akwai waɗanda sun bubbuɗe wasu page da irin sunana da kuma sunan foundation ɗin, suna cuta ko suna damfarar mutane. Saboda haka a kiyaye. Za mu faɗi wata fa'ida insha Allahu rabbi game da wasu fa'idoji masu matuƙan tasiri, masu matuƙan girman gaske game da yanayi na jalabi da samun alkhairi da arziki insha Allahu rabbi. Akwai fa'ida da take cewa wato litaisirin riziki, ana karanta Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz kafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 40, muddatin wato kwana 40. To in Allah ya so ya yarda, kuma in so samu ne ana so a yi aikin bayan sallar asbahi, ma'ana da an ida da sallar asuba sai mutum ya karanta ita wannan aya kafa 1000 da ƙwaya ɗaya, kuma akan ɗauki aikin tsawon kwana 40 ne. Jalabi ne wannan mai ƙarfin gaske, mai matuƙan tasiri. Ayar ita ce Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz. Ita ake karantawa kafa 1000 da ƙwaya ɗaya insha Allah rabbi.
Akbar.
Akramakallah, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, masha Allah, barka da zuwa mala.
To za mu shiga wasu fa'idoji ko musamman kwana biyu al'umma ba su ji mu ba.
Na'am, to alhamdulillah.
To amma dai in Allah ya sa da za mu ɗora game da wasu fa'idoji. Wannan shine kashi na farko da muka ɗan fara. Akwai wasu manyan asrar wanda insha Allahu rabbi za mu gabatar da su a yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.